Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa tamu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahalin Riyadus Salihin, ko sauran kafafe na sada zumunta wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujiro, muke hutuwa mu ka fashin baki na siyasa ta gida ko ta waje. To a yau na fito ne don in yi fashin baki a game da wannan yaƙi tsakanin Iran da Isra'ila da Amerika da abin da ke faruwa a wannan Gabas ta Tsakiya. To ina ma kowa barka da sahiya, kuma ina jinjina ma duk wanda suke bibiyar mu a game da addu'o'i na alkhairi da suke mu, Allah saka muku da alkhairi. Malam Kabiru, barka da gabatarwa, da kai da Malam Habibu Isaka, sannunku da ƙoƙari. To yau zan yi tsokaci ne a game da magana Trump da ya fito jiya yayi na cewa a tsagaita wuta tsakaninsu da Iran, tunda yaƙi ne wanda ba wai Isra'ila bace take yaƙi da Iran, NATO da su da ƙasashen Larabawa da ƙasar Amerika su ne duka suka yi taron dangi ga Iran. Kuma cikin hukuncin Ubangiji, Iran ta huto ita ce ta kasance zakaran gwadin dahi a cikin wannan yaƙi da aka yi kamar na kwana 12, shine ake cewa 12 days war, kamar yadda Trump ya ce a cikin wannan kinshi, a cikin tweet kinshi da ya yi, wai kuma ya fito wai iya congratulating kin Iran da cewa ta yi accepting ceasefire, a tsagaita wuta da sauransu. To me yasa Trump ya fito wannan maganar? Me yasa ba shi bai tsokana? Ba shi bai fito wuce sun yi destroying kin Iran, ya ce sun faffasa duka wa'annan guraren wa'annan na makamanta na nukiliya? Ba haka ba Trump ya faɗi? To ya aka yanzu ya fito kuma ya ce a yanzu a zo a samu kwanciyar hankali, a zo a sasanta tsakanin Iran da Isra'ila, wai za a sasanta su. Wannan sun yi tsammani ita Iran kin nan kan wallasa ce, yanda suka ma sauran ƙasashe na Larabawa, yanda suka je suka kashe Saddam, suka je suka kashe abin ne Gaddafi da haɗin kan su 'yan NATO da waɗannan ƙasashen Larabawa. Kuma da ya ga Iran ta bugi Qatar, kuma sauran kamar da AU kin nan, gashi da suna United Emirates, wannan United Arab Emirates kin nan, kuma suna shirin su kai ma Saudi Arabia hari da sauransu. To wannan shi ya ba Trump tsoro, kuma da za su yi shutdown kin shi wannan Strait of Hormuz kin nan, wanda daga gare shi ne duk wani ayari na man fetur yake hucewa na kasuwanci na America ko na duniya ma baki gaba ɗaya. To kuma Trump iya gudun wannan abin saboda ya san in Iran ta yi shutdown kin, ta rihe wannan Strait of Hormuz kin, wannan Detroit de Hormuz kin nan, duniya za ta shiga cikin Great Depression, kuma wannan abin ba zai ma ba ikon shi kyau. Wannan tun da shi ya zo na cewa zai haɓaka tattalin America, zai mai da America great again. To tun da ya hau yanzu America tana koma ƙasa ne. Kuma daman kamar yadda na yi hasashe, na ce muku Trump ba abin da zai kawo mu ta ga wani ɓangare abin murna ne a gare mu a matsayin mu na musulmi, abin murna ne saboda mi? Trump zai kawo ƙarshen Amurka ne, kuma yanzu hanya ce ake bi. Yanzu gashi asirin ya toni ƙarara ƙarara, gashi Iran ta toni asirin su wa'annan super power kin da ake gani. Wa'annan taron dangi ne huska ma Iran. Kamar yadda Isra'ila ta yi tsammani za ta iya yin wani abu, duk da Isra'ila ta san in ba da taimakon Amurka ba, ba ta iya kai ma Iran hari, kamar yadda a can baya ta samun nasarori a lokacin da aka yi Six Days War da ƙasashen Larabawa. Isra'ila ta ƙwace ƙasashe da dama na Larabawa, wanda ta ƙwace Sinai Peninsula, wannan gashi da suna Sinai Peninsula, kuma ta ƙwace Golan Heights da duka waɗannan gurare kamar su Gaza da sauransu. Wannan a Six Days War ne ai Isra'ila ta ƙwace su da sauransu. To amma a yanzu Isra'ila ta san ita kaɗai ba ta iya daman ta yi wannan, kuma abin da dama yake ba Isra'ila tsoro a Gabas ta Tsakiya, ƙasa guda da take ba ta tsoro a duniya ita ce Iran. Kuma wannan ita Isra'ila ita ce ta sa Amerika ta tafi yaƙin wannan da aka je aka mamaye, gashi da suna Iraq, kuma a cikin wancan abin ne ya gashi da suna kin nan da na muku zance, wannan operation kin da aka yi ake cewa Operation Timber Sycamore, wanda zamanin George W. Bush da ya ci iko da suka ce New World Order, wani sabon yanayi na duniya. Daga nan ne sai aka ƙirƙiro waɗannan ƙungiyoyi na ta'addanci, su ne na su Alƙa'ida da yawa wanda kuke gani, su ISIS da sauransu, wanda suka zo a lokacin su Obama da Hillary Clinton, wanda duka bayani ne wanda na muku a baya. Duk masu bibiya ta Wannan fashin baki ne wanda ba yau ba muke yin shi. Kenan wannan a cikin ƙasashe bakwai da shi wannan commander na NATO, wanda retired general ne na America, Wesley Clark, ya ce za su je su yi invading kin su mamaye waɗansu ƙasashe bakwai. Waɗannan ƙasashen bakwai a cikin list su ne akwai Iraq, akwai Afghanistan, akwai kuma hallo Syria, akwai kuma hallo Somalia, akwai Sudan, akwai Libya, akwai Liban. To waɗannan duk ƙasashe sun tahi sun mamaye su, da Yemen duk sun mamaye su. Ƙasa ɗaya tak ta musu saura, ita ce ƙasar Iran. Ba yau ba suke yunkurin su ga sun kai mamaya ga Iran, amma abin ya ƙitira. To a yanzu da suka ce sun je sun kai hari a waɗannan gurare guda uku wanda na yi bayani, wanda shine gashi da suna Fordo, inda babban gurin da ake makami na nukiliya na Iran shine Fordo, kuma bayan shi da Natanz, kuma hallo da Isfahan. To waɗannan duka da suka je suka yi buge-bugen wannan, ba abin da suka taɓa na wannan program kin na nukiliya na Iran. Saboda program kin nukiliya, in har da gaske shi wannan B2 bomber kin nan ya tafi ya same shi a ƙasa ya shige shi, tunda daman Trump shi yayi initiating kin wannan B2 bomber kin nan a lokacin shi da yake first term kin shi, term kin shi na farko, saboda mi? Dan aje a kai ma Iran hari. To yanzu wannan mission kin da suka yi bata ci ba, mission ce wadda ta yi failed mission ce. To tunda sun ga sun yi failed, to yanzu kenan au lieu yanzu da tunda sun san wannan abin da suka je suka yunkurin su je su fasa wannan abin na nuclear ba su same shi ba, to kenan yanzu kuma suna so a lallashi Iran dan a zo a sasanta, saboda Iran ta hisu wayo. Kuma na gaya muku, wannan shine irin taƙiyar da manzon Allah ya koya ma musulmi, salo na yaƙi. Yaƙi ɗan yaudara ne. Iran tuni sun yi calculating kin America, sun san duk wannan yaudarar ta Amurka. Ba su taɓa yarda da America Iran, ba su taɓa yarda kuma Isra'ila. Sun karanta Qur'ani, ba yau ba ne za a huto ana gani. Iran sun karanta, sun gane da wannan. To amma a yanzu kun gani ƙasashen Laraba munafukai da su da magoya bayan su malamai. Yanzu kun ga malaman mu irin wannan gasa na Afirka, yanzu kun ga sun fara hutowa suna, amma duk da haka yanzu dai a kama ma Iran, a tai Iran da addu'a. Babu kunya, babu tsoron Allah. Tunda su yanzu a cikin wannan matsala ta Gabas ta Tsakiya za su ɗauko maka littafin su Ibn Taymiyyah ne. Ibn Taymiyyah ya ce in kafiri da waye waye kaza kaza. Ba za su koma maka ba Qur'ani, su ɗauko maka eschatologic wannan gashi da suna verses, su ɗauko maka kamar le verset eschatologique, ko su ɗauko maka wa'insu hadisai na eschatology. Ba za su yi ba. Za su koma tsahin littattafai ne na su Ibn Taymiyyah, su waye kaza kaza, ya za a yi in ana faɗa da kafiri, in ana faɗa da waye waye, ko da ɗan biɗa da ɗan waye waye. Wannan shine za su yi. Wannan matsala wannan duk wanda zai bibi irin wannan malamai, kawai kawai komi ba za ka gane ba, tunda su wannan babi ne wanda ba su karanta ba, ba su karanta wannan babi ba, ba za su fahimce shi ba. Ta za su yi faɗa ne na neman kowa super power ne, kowa iya nema ya zama super power, wane ne waye, shine za ka ga suna ta faɗi. Ba za su koma maka bisa ga hadisai nan karar manzon Allah ya bayani a game da wannan yaƙi da za a yi wanda ake cewa almalhama. Ba za ka gani ba sun kama almalhama. Manzon Allah ya bayani a game da shi min ilmi akhir zaman, cikin ilimi na ƙarshen zamani. To fagagin da baka karanta ba, ka gani in ka shigo ma wannan fagagin kana na dariya za a maka. To amma jahilai wanda suke bin su, wanda ba wani wannan bagare su, ka gani kawai za a ce eh, malam ya tsokaci eh ana. To yanzu a cikin wannan za mu dan yi tsokaci a game da wannan matsala ta Gabas ta Tsakiya. Me za ku faɗi? Abin da kai a jami'ar ka ba a koya ma ba, baka karance shi ba, saboda manufa ta siyasa aka kawar da kai. A yanzu ka ji wannan ana wannan babi, idan dai ka ce ba su yi ba magana, za su huto a mu dai ga abin da muke gani, ga matsayin watan biyu ku matsayin ku. Ku je ku zamana da ku da Larabawa uwayen gidanku wanda suka koya muku wannan aqidar. To wannan shine Trump abin da ya sa yanzu ya fito ya ce a tsagaita wuta. Sun ji ba daɗi ne ta aljani da ya taka wuta ya ce kash, ba daɗi. Sun ji ba daɗi ne. Kuma Iran yanzu a duniya ta san da Iran matsayinta a matsayi na super power take. Daga wannan yaƙi da aka gwabza da ita da Isra'ila da Amerika, waɗanda suke gani a Rasha bata shiga ba kaza, a Rasha bai kai gurin da za ta shiga ba ne. Ta san a wannan matakan da a wannan matakin da ake, Iran za ta iya defending kin kanta. Rasha ta san da haka, China ta san da haka. Duk abubuwan da ya kamata na taimako su ma Iran sun mata, sun san Iran tana iya tsaya da gindinta. Kuma wannan manufa na a karya Iran, saboda Iran tana cikin ƙashin baya na BRICS nation. To tun da yanzu America dollar tana faɗuwa, to kenan za a ƙara bi a biya ma Isra'ila wannan kinta buƙatar ta, kuma hallo a dakatar da wannan gashi da suna tahiya ta BRICS. Kun ga waɗannan duka ababe ne guda biyu waɗanda su Amurkawa suke hasashe a game da shi da suka shigo cikin wannan yaƙi. To amma kafin su zo ma, Iran tuni ta ɗauki matakanta, ta san sai sun kai mata hari.
Duk wannan zama da aka yi na sasantawa, dama na ce muku yaudara ce. Iran ta san da haka, saboda su suna bin salo na yaƙi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, kuma suna bin koyarwar Sayyidina Ali na dabarbaru na yaƙi da jarumtaka da sauransu. In shekara nawa za a yi, Iran ba za su yi saranda ba. Waɗanda suke cewa ai Iran ita ta kai ma Iraki hari, waye waye, kaza kaza, duk wannan shirme ne. Wannan malaman da suke huta, na ga diya sun huto suna ta hayaniyarsu da sauransu. Wannan da hayaniya ce suke, ba abin da suka sani a game da wannan matsala ta Gabas Tsakiya, saboda uwayen gidansu waɗannan tare da Amerika suke. Amma zaka ga duk tsokacin da za su, ba za su taɓa ba sani, ba za su taɓa ba tarka kai, ba za su taɓa ba kuskurewa ko su tarka su tsokani su ce Saudi Arabia ya aka yi waye waye ta ba American base, ta ba su base, military base. To babban military base wadda take a nan Middle East ita ce ta Qatar, ita ce Iran ta buga. Kuma da Iran kafin ta bugi wannan base kin, da ta shaida ma America. Ita ma American duka tsoro ne, yaƙi ne na tsoro take yi, tana tsoron Iran kin. Hera suka ce a za su yi kaza kaza, suna daga bayan fage suka nuna eh za su kai hari kamar ba hari ba. Da suka je suka ce sun buge wannan program nuclear kin, ba a ga wata explosion ba da aka yi. Program nuclear kuma in aka taba shi, ko central nuclear ce aka buga, aka bugi wata central nuclear, za ka gani an yi babban explosion. To ba wata babban explosion da America bisa kan media kinsu ko CNN ko Fox News, waɗannan fake news, ba babu inda suka gwada gashi nan ga explosion da aka samu na cewa wannan program nuclear kin nan an yi détruire kin shi. Ƙarya ce, babu. Tous les experts militaires américains, waɗanda suke su ne su Colonel Douglas McGregor, kuma da su Scott Ritter da su Jeffrey Sachs, duka sun nuna cewa program nuclear kin Iran ba a taba shi ba. Kuma America a yanzu bata ma san ba ina Iran ta janye wannan abubuwan nata na nuclear, ba su san ba inda suka yi su. Kuma wannan uranium kin nasu da suke a rishi da a 60% har yanzu iya nan. Kuma Iran ta huta daga cikin wannan IAEA kin nan, wanda agence energy, wannan Agence Atomic Energetic kin wannan, gashi da suna, ta huta daga gare shi. Shi wannan shine gashi da suna IAEA sun huta, Iran ta huta. Dama wannan su ne suke zuwa suke bincike da kowace ƙasa kamar matakinta na abin ne nukiliya ko a kinta na uranium, wanda Eisenhower, presidentin America, shine ya introducing kin wannan ita wannan kamfani na IAEA, wannan International Atomic Energy Agency. Shine Eisenhower 1953 shi ya wannan abu, ya yi memorandum kin ya rubuta, kuma aka yi approving kin wannan 1957, ya shiga cikin abin ne ya aiki. Donc voilà, par la charte de l'ONU aka sa shi aiki 1957. Wannan shine agence kinan na IAEA, shine International, gashi da suna, Atomic and Energy Agency. Wa'annan su ne. To daman can baya 2015, 2015, akwai wani wannan da ake ce ma da aka yi wani yunkuri da aka yi na bisa kan Iran don ta dakatar da wannan program ƙinta na nuclear, shine wanda ake ce ma JCPOA. Shi wannan JCPOA ke wannan, shi kuma Joint Comprehensive, shine JCPOA kinan, gashi da suna na abin ne ya non proliferation na arme nucléaire da suka yi shi. America ta yaudari Iran. Yaudara ba yau ba ake ma Iran, ba yau ba aka yi ta ma Iran yaudara. Iran suna haƙuri, amma kuma hallo suna kwana da ido guda, saboda sun san kafirai ba za su taɓa yarda da musulmi. Don haka Iran suka tsaya a tsayin a bisa kan ƙawahuwansu, kuma suka bi salo na yaƙi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga mun ƙasashen Laraba guda yanzu da suke irin salon yaƙin manzon Allah, baccin jihadi da suke koyawa da aƙidodi da suke kawowa na musulmi ya kashe musulmi, musulmi ya kafirta musulmi. Wannan shine wasu suke cewa sunna. Sai suke a mu aqidar mu ta sunna, abin da aka koya musu a can ne. Shi yasa muke kullum muke waye ma mutane kai, mu hudda ma mutane masu ilimi, masu basira daga ƙwaƙwalwa wannan abubuwa da aka na yaudara, wata sabuwar bid'a ta karni na 200, karnin 200 ne aka kawo wannan sunna sunna kin fa deux cents ans ne fa da sai la aka kawo muku wannan sunna sunna sunna. Imam Ibn Abdul Wahab da Ibn Sa'ud suka kawo wannan abubuwa, suka yi ta gina masallatai, suna ba da scholarship, suka yaɗa wannan abubuwa na aƙida ta wani sunna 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 a duniya. Ku je ku diba, shekara 200 ne aka kawo wannan ababe. Mutane karatu suke yi. To da yawa masu bibiyar mu suna ganiya yanzu karara mana hucin waɗannan ƙasashe na Larabawa da irin muguwar aƙidar da aka koya ma mutane waɗanda Laraba suka yi financing da petrodollar da Amerikawa. Amerika wata ke gina masallatai na Ahlus Sunna. Za ku yi tsammani wani abu ne wanda Amerika za ta tana son musulmi ne take gina masallaci na Ahlus Sunna? Amerika nake abin da suke masallatai na Ahlus Sunna hal Amerika gina shi take. Saboda me? Saboda iya cika musu Gurinsu. To shi yasa muke waye ma mutane kai, shi yasa kuke gani muna zahi lokacin da muke maganan nan, saboda ɗan Afirka sai kana maimaita, kana maimaita, mai rabon ya gane sai ya gane. Amma dan waɗannan malamai wannan da aka je aka kokoya ma waɗannan abubuwa a ƙasashen Laraba za su zo su kawo mu sauyi ne a cikin ƙasashen mu? Yanzu ku diba ƙasashen mu, menene muka ci gaba a bisa kan addinin ma da aka ɗauko addinin batun gaba da yake sa ba abu na ci gaba ba, ba abu na society ba wanda za su ci society kinmu za su ci gaba a game da Qur'ani yanda manzon Allah ya koya, a yanda za a ilimantar da mutane da ilimin Qur'ani da science ta Qur'ani da a haraka ta siyasa a cikin Qur'ani, duka akwai su. To amma sai aka gama su da a jami'a da karatun wasu littattafai na su Ibn Taymiyyah, Ibn Jauzi, Ibn wane ne, ƴan sunna su wannan Ahlus sunna kenan. Su ma ƴan shi'a aka koya musu wannan. Su kowanne ai daga cikin su akwai siyasa da ake sa a ciki. Amma ƙarshen zamani in ya zo, in Mahadi ya bayyana, to kowa zai bar wata aƙida shi ne, kowa zai bar ta, kowa zai bar wannan aƙidar. Za a komo musulmi kai musulmi ne, alwasaɗiyya, kamar yadda Allah ya faɗi a cikin Qur'ani. To don haka wannan Amerika ta yi kumya, Isra'ila ta yi kumya, kuma wannan program na nukiliya na Iran ba abin da ya shahe shi. Duk waɗannan expert, American expert waɗanda suke military expert ne, da wannan le géostratège américain là, comme Colonel Douglas McGregor, ku je ku diba Colonel Douglas McGregor, wanda suke jin English, ku je ku ji bayanin shi a game da wannan. Yace tana yiwuwa, yace wannan da suka je suka bugan wannan, duk gurin da suka buga, yace ba wani explosion da aka gani wanda yake nuna cewa lalle sun taɓa program nuclear na Iran. Yace Iran kafin ma a yi bugun wannan sun kwashe duk wannan program nuclear kinsu, même le programme na ballistic missile kinan da gare su duka sun kwashe su daga gurin, kawai banza ne suka buga. Kuma yace ba wanda ya sani a yanzu, hal Amurkawa, hal 'yan Mossad kin, hal 'yan binciken asirin Amurka ce, ba wanda ya san inda Iran ta kai wannan, amman program kin su iya nan intact, ba abin da ya saki. To wannan kun ga shi yake nuna muku wa'annan 'yan Iran kin wannan su suke bin salo na yaƙi na manzon Allah, yaƙi ɗan yaudara ne, kuma tare da kafirai akwai taƙiyya. Kal ka gaya ma kafirai abin da gare ka. Iran shine suke yi a yanzu. Wasan ɓoye ne. Amurka ta shiga tsoron Iran yanzu, sun rasa ganiya. To ya aka yi? Sun ce sun je sun buga amma babu explosion. Trump ba ya zo ba ya ce mission, ya ce mission gashi da suna mission accomplished. Ƙarya ce. La mission n'a pas été accomplie parce qu'ils n'ont pas détruit le programme nucléaire iranien. Wannan ba su yi destroying kin shi ba, ba su lalata shi ba, hali yanzu iya nan intact. Sun ɗauke shi sun maida shi wani guri kenan. Kuma yanzu an ba Iran dama na yanzu za ta zama puissance nucléaire. A yanzu za su fito karara, tunda babu wani inspection da za a yi na IAEA kenan. A yanzu kawai Iran za su yi enrichir kin uranium kinsu a 90 degré, zai tafi can. In suka tafi kawai shikenan, a 90%, 90% shine zai yi arme nucléaire, c'est fini. Dama ils sont à 60% wannan uranium kinsu enrichi, donc voilà, c'est fini kenan. Yanzu ça c'est une erreur stratégique de la part des Américains et des Israéliens. Et les Américains, ils ont suivi les Israéliens. Kuma na ce muku, kamar yadda na ce muku, America, Isra'ila take ikon America, ba America take ikon Isra'ila ba. Isra'ila tun lokacin da aka zo aka yi créer kin État d'Israël, aka girka ƙasar Isra'ila a 1948, to tun daga lokacin nan Isra'ila ta ɗauke duka wani iko na ƙasashen waɗannan, ko America ce ko Ingila ce, ya kasance su suke faɗa a ji. To yanzu ƙarshen su ne ke zawwa wannan. Kuma muna cikin alamomi, manya-manyan alamomin tashin kiyama, yanda manzon Allah ce Kiristoci waɗanda suke masu biyar Annabi Isa za su gamu da musulmi ne. Kiristoci masu biyar Annabi Isa a yanzu a duniya su ne Rasha, su ne les chrétiens orthodoxes, za su gamu da musulmi. Musulmi kuma za a wayi gari lokacin da Mahadi ya huto, duk waɗannan masu bautar aƙida kowa zai mai da aƙida shi da kote a komo, da Shi'a da Sunna da ɗariƙa da Nakshibandi da wane ne, Maturudi da waye, duk za su komo a zama musulmi. To a lokacin kafirai fa ba za su samu wannan ba. To Trump yanzu tsoron da yake yi, ya ga yanzu musulmi sun fara goyon bayan Iran. Daman haɗin kan musulmin ne kafirai suke tsoro. Shine ai lokacin nan FDR yake faɗi, Franklin Delano Roosevelt ya ce kadda ku saki musulmi su haɗa kansu. Haka ne a cikin memoir kin shi ya faɗi. To amma mu yanzu bincike muke, muna karanta tarihi. Laraba su suka kira, suka ƙirƙiro Larabawa. Laraba Ingila ta ƙirƙiro su. Abinda ake ce ma accord kin nan da na gaya muku shine Sykes-Picot Agreement, shi ya ƙirƙiro waɗannan ƙasashe na Larabawa. Wannan malaman suna kawo muku su san ma meye wannan geopolitics. Kawai shine ake cewa wanda fanni ba naka ba ne ka bari, ba komai sai ka shigo ba ciki. Kawai ai ta maka dariya, baka san komai ba a ciki.
Ka ɗauko hayaniya kawai kai ta ka ku yi ta ruɗa waɗannan 'yan Afirka wanda daman ba ni kawai su da abin da aka raba shi da addini kawai bi za su yi. Malami daga ya huta musu dan bayani ya ce a ko bai san ba fannin, kawai zai ɗauko wani abu ne ya ce musu a in ka tafi cikin littafin Ibn Taymiya, ai daman yayi bayani. Ya Ibn Taymiya shine a wannan ayar da Allah ya sabko daga Qur'ani ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma dan adam ne kamar ka, lokacin kalubalen lokacin shi ne rubuta littafi, kawai sai ku ɗauka ku yi ta aiki da shi kuna koya ma mutane. 800, 700 da ta wuce, ya za a yi al'umma mu ta ci gaba? Ya za a yi Balarabe kirkira maka wani abu ko baki ya kirkira wani abu? Iran su da suka gane suke bin salon na manzan Allah da Qur'anin suke amfani, kuma duk wannan makamansu da ka gani ayoyin Allah ne a bisa kan makamman Iran. Akwai misilkinsu da gare su wanda ake cewa Fatahu Qudus, kuma duk misilkin Iran akwai ayar Allah a jikinta, shine wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Wannan jiwa da kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Allah ke faɗi ma annabi a cikin Qur'ani, yace wa ma ramaita iz ramaita ha walakin Allah rama. Jiwa da ka jefa ma kafirai al-ahzab da suka zo suka ce za su gama da manzan Allah da addinin musulunci, manzan Allah, Allah ya umarce shi yace ka jimki ƙasa jimki guda ka watsa ma kafirai. Manzan Allah ko ya bi umarnin Ubangiji, ya jimki ƙasar wannan, ya jehwa da zai jehwa, ya jehwa ta, ya yi bismillah jehwa wannan ƙasar, ita ce hera ta shiga duka idan wani kafiri, kuma suka tsorata, suka tsere, suka watse ba da wani abu ba. To wannan shine sai Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama. Lokacin da kai jihon nan, ba ai ba kai ka isar da jihon ba, Allah ne isar da shi. To kun gani, to Iran da shi duka suka rubuta ma misilkin su da saura da ayoyin Allah suke tahiya. Laraba me suke yi? Su kirkiro muku 'yan ta'adda da aqida, su zo su ta kashe ku, a koya musu ayoyi na jihadi. A shine umirtu an uqatila nas hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqimu salata wa tu'ti zakata fa iza fa'alu zalika asmu minni bi amwalihim wa dam'ihim illa bi haqqil islam. Irin wannan hadisai a kawo ayoyi na jihadi a musu ta'awili a juya su je su ta kashe ku, an sayo gaba cikin al'umman musulmi. To ina ne za mu ci gaba mu Afirka? Ina za mu ci gaba? To Allah ka shirye mu. To wannan nasara ce ga Iran, nasara ce kuma ga musulunci. Kuma Iran kin wannan a yanzu ita ce take riƙe da tuta ta yaƙi na jihadi wanda manzon Allah ya yi jihadi da kafirai da waɗanda suka zo suke nema su ga bayan musulunci. Saboda yau ganin bayan Iran kamar wani abu ne wanda zai yi rauni ga al'ummar musulmi. Ku bar shuraren waɗannan shirman da ake zawa wani malamai suna muku a waye in ka ɗauka da Isra'ila da Iran ɗan juma ne da ɗan jumai, ko kuma in aka ɗauka da ɗan biɗa ko da ƴan isna a shari'a da masu zagin sahabbai da waye waye kaza kaza. Abin da aka koya musu ne a Saudi Arabia, abin da aka koya musu ne, an zuba kuɗi a ciki, propaganda ce, an zuba kuɗi a ciki, aka cakuɗa musu a baka sa musu wai wai shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ha, wannan manzon Allah zai alfahari da irin waɗannan al'ummar? Yanzu waɗannan ƙasashen Laraba da su ne duka aka kashe waɗannan musulmin, aka kashe Kadafi. Qatar suna sahun gaba aka kashe Kadafi. Ha, Emirat duka suna ciki. Sudan kin wannan da aka je aka rarraba gida biyu, Emirat da Qatar da Saudi Arabia duka suna ciki.